To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A wannan rana ta Asabar, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 shekara ta 2023, muna tare da babban bako a wannan fili. Na san za ku so ku ji wannan babban bako wane ne. To za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma daga wanne gari ka kira wannan waya.
To, a ɗan jarida, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Farko sunana Usman Tanga. Inkiya Usman Tanga ke fara da hukuma Kaduna. Ni ɗan Kaduna ne, mazaunin Kaduna, kuma sapota daga ɓangaren Jamus.
Haka ne, arewa kenan.
Arewa kenan, a ɗan jarida.
To Usman Tanga, da me ka shigo wannan fili na Mu Tattauna?
To, akwai bangar wadda ke ɗan faruwa wanda gaskiya magana ba. Duk da a tarihin dambe kowa ya san Kaduna, a ƙasar Kaduna an yi dambe iri-iri daban-daban. To a harkar dambe, tsakani da Allah, mu 'yan Kaduna muna ganin cewa waɗanda suka fi sanin wani abu a dambe, to sai dai in an kira Kebbi State zuwa Sokoto.
Haka ne.
Dan in aka cire nan, to ba na tunanin cewa akwai inda za a faɗi tarihin dambe a jihohin nan da muke da shi guda 36, duk da Abuja da bakwai, ya wuce Kaduna. A ɗan jarida, mu mun san al'ada daidai gwargwado.
Haka ne.
Mun taso muna kallon dambe, mun ga yadda ake dambe, mun san ƙa'idodin dambe, mun san dokokin dambe, wanda tun daga zamanin Sardauna, kamar yadda iyayenmu ke ba mu labari, har ya zuwa lokacin da mu ma muka fara kallo, babu wani abin da ya canza, sai a yanzu aka samu wasu mutane suka canza shi domin san rai irin nasu.
Mm.
Ban so in yi magana ba, amma babban abin da ya jawo hankali na in yi magana, bacin sun ɓata al'adan koko sun sai da al'adan a tunaninsu, kuma sun biyo baya suna ma manyan mutanen da suke madamba hidima a Najeriya kaf rashin kunya.
Mm.
Na ji wani bayani da wani tsohon ɗan dambe wanda na san shi tun yana buga dambe, na ga damben shi sosai sosai, ya yi dambe a Kaduna sosai, amma Allah da ikonsa da jagorancin wasu manya cikin supporters, Allah ya daga shi yau gidan dambe yake da shi.
Mm. Mm.
Shi ne Ali Zuma wanda yake da gidan damben GE.
Haka ne.
Ali Zuma, ɗan jarida, yana ɗaya daga cikin 'yan damben da nake son kallon damben shi in zan baka tarihi.
Mm.
Amma a wannan lokacin kowa ya san a Kaduna ba a rabawa a lokacin su.
Mm.
Yana buga ma Jamus damba ne. Ban taɓa mantawa a damben gidan rediyo sun yi damba shi da guji-guji kusan gabanin yamma, Allah ya ɗora shi ya buge guji-guji.
Mm.
Idan ba zai manta ba, da Alhaji Musa Gusau. Idan ba zai manta ba, irin su Audu na Burkina Faso da yiwa shi zai manta da su a yanzu. Idan ba zai manta ba, kai in dai ta kai kadanci lokaci Alhaji a Alhaji jarida, har da Alhaji Babangida Kajikan Mayo Belwa, haka aka riƙe shi da kuɗi.
Mm.
Abin da ya sa ne wannan maganar, na ji ya ce Alhaji Babangida bai taɓa bashi komai ba, ba kaɗai yake ba mawa.
Mm.
Idan ba zai manta ba, wancan lokacin shi ba are ne, ba gudu maɗa ba ne. In ya tafi ta distar ko Sokoto, san yake gudu maɗansa.
Mm.
Ni shaida ne, na ga wannan. Amma mai yiwuwa saboda wani dalili ne ya faɗi haka na san rai, ko idan shi ya rufe a wancan lokacin bai gani ba. Na biyu, an yi damba a Tukuba. Shi ya san lokacin da ake damba a Tukuba, gwamna ya sa kofi 94 zuwa 96 ne ko 96 ne?
Eh.
To idan ban manta ba, ai arewa ya buga ma dambe, ba gudu ma ya buga ma damba ba.
Mm.
Shi ya sani ga su Umaru Hura da ma kan tafi ya dawo. Sani Sangon a lokacin nan duk ɗan damben gudu ma da kaf mu ba mu ɗauke su gudu ma da ba, dan a lokacin mu arewa muka san su.
Mm.
Ya yi damba da yawa da kudawa, wanda ni na sani cewa Alhaji Babu Girka suka Mayo Belwa ya taɓa yage naira bandir ɗin naira 20 20, saboda a wannan lokacin babu kuɗin da ya fita girma. Ita ce babban Naira notes a Najeriya. Ya sai da ya yafe mai bandir guda. In zan iya tunawa, damban su ko da Isiyaka Bulaki ne, na abin ya shige mun, amma ina kallon wannan ranar a cikin ido na, kuma ba shi ba ne farko, ba shi ba ne na biyu. A lokacin Ali Zuma risanawa yake ma Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa, saboda yana bashi. Har Allah ya sa Ali Zuma ya kwarin da ya buɗe gidan dambe. Kana lokacin da ya buɗe gidan damben nan, shi kaɗai ya isa ya je ne fili ya buɗe gidan dambe ba tare da taimakon supporters ba. A ɗan jarida, abin da ya sa nake wannan magana saboda kada ƙungiya su zo su dinga wulaƙanta supporters.
Haka ne.
Ba wai dan ina ba jamushe Alhaji Babangida ba jamushe ba. Yau duk wani mai gidan dambe da ya kalli Cash and Carry ya mai rashin kyautatawa, matsayina na supporter ba zan ji daɗi ba, saboda mai yiwuwa gobe hala abin ya faɗo kaina. Yau duk wanda ya kalli Alhaji Tanko cikin masu ƙungiyar dambe ya wulaƙanta Alhaji Tanko ko irin su Aminu mai anguwa da makamantansu dai, babu yanda za a yi in ji daɗi. Kaga da su kudawa ne.
Haka ne.
Domin na san wata abin ka iya faɗowa kaina. Duk wanda ya kalli baban yan kuzo, shugaban mu na damawa na ƙasa gaba ɗaya, ya yi mai rashin kunya, to kaga a nan ma sai da ƙarfin ya ƙare, kamar yadda aka ba Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa. Mu muna nan, mu a matsayin mu na supporters muna shirye-shirye da za mu ɗauki mataki, domin wannan renin gaskiya ya kai reni.
Alhaji Usman Tanga, kai ɗan Kaduna ne. Menene wato takamaimai wanda za mu ce shi Ali Zuma ya faɗa wa Alhaji Babangida Katikan Mabalwa wanda kuka ji ya so samu kurai?
Yawa, na farko akwai maganganun da yake furtawa: "Kai Katuka, baka taɓa taimako na ba, baka taɓa taimako na ba, baka taɓa mun komai ba." Ai a ɗan jarida, duk mutumin da za ka kafa gidan dambe, babban mutum irin Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa, su fito su taya ka riƙe dambe, ai zai taimake ka. Me nake nufi da su taya ka riƙe dambe? Yau duk ɗan damben da ya zo gidan dambe, ko dingan me suka yi da ƙungiya, kwana ɗaya babu liki a fili, kwana biyu ba masu liki a fili, kwana uku ba masu liki a fili, tunanin shi ya fara canzawa kenan, ya bar gidan. To Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa suna shigowa gidan damben Ali Zuma su farke naira 100,000, 50,000, sama da haka, su liƙa mu ɗan dambe. Wannan abin shi ke riƙe ɗan dambe. To ka ko ya taimaka gurin ci gaban gina gidan damben Ali Zuma.
Haka ne.
Wannan magana da yayi bai yi daidai ba, ya yi rashin kunya a nan. Sai kenan. Na biyu, da ka sa ɗan jarida. Na biyu, kar ya manta ya taɓa shiga wani banjarma da har aka zo aka rufe mai gidan damben shi. Shi ya fito ya gaya ba duniya Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa bai ja gaba gurin yadda za a yi ya dawo da gidan damben shi ba. Kuma sanadiyar Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa nan haka aka dawo mai da gidan damben shi da wasu supporters da suka ba da gudunmawa. Yau ya ce bai taɓa yi mai komai ba. A ɗan jarida, duk mutumin da ya buɗe gidan dambe, yana dambe a gidan damben da ya buɗe, a zo a yi ma makaɗin da ya kawo yake biya kyautar mota. To me yake so kuma a mai? Me ya wuce haka? Autan ne tunanin Alhaji Babangida ya zo ya ba shi kyautar mota a filin damben Ali Zuma. Dan me ya ba shi? Dan autan mai tunani ya ƙara natsuwa da gidan damben Ali Zuma, kuma ya shiga tarihi, ya ta arziki a gidan damben Ali Zuma. Amma wane ne ya kawo arzikin ya ce? Shi ne Alhaji Babangida Katikan Mayo Belwa.
Misali kana ganin Usman Tanga.
A ɗan jarida. Dakata a ɗan jarida, za ka yi min tambayar na riƙe ta kafin in sauka. Ya haƙuri, saboda mu gaskiya ga Allah an taɓa mana bajamushan da ba za mu iya shiru ba, kuma duk wani bajamushan da ya shiru, duk wani bajamushan da ya shiru, to wallahi tallahi yana da wuri tunani a cikin zuciyarsa, kuma ya jira tashi na nan zuwa. Ai ba yara ka taɓa ba, ba ka taɓa ba. Yau ka taɓa ni da Babangida Katikan Mayo Belwa, gobe Allah ka zo ka taɓa bana yan kuzo, shugaban mu na jamawa. Eh, kana jiba Allah ka zo ka taɓa wasu can wasu can, to ba za mu yadda ba. Duk abin da za mu ɗauki mataki, wallahi mun gama shiryawa.
To yanzu Usman Tanga, wanne mataki za ku ɗauka ganin cewa wannan magana da Ali Zuma ya faɗa ta so samu kurai?
Eh. Kana magana akan wani mataki za Kana magana kan wani mataki za mu ɗauka ko menene?
Akwai mataki? Eh. Eh.
Ai ba za mu faɗi matakin da za mu ɗauka ba, amma mun shirya ɗaukar mataki. Wannan ba abin da za mu faɗi ba ne, don mun kira emergency meeting, mun tattauna, mun kuma kalli za ku luma al'amarin. A nan jarida.
Wannan dambarwa da ake yi, Alhaji Usman Tanga, shi a ba Alhaji Babangida Katikan Mabalwa ya ce Ali Zuma ya ce ya kirawo shi akan wannan magana na waɗannan inyamurai da suka shigo dambe wai domin a sa shi a cikin wannan harka ɗin. Kana gani wannan batu gaskiya ne?
To wai ya za a yi wannan batun ya yi bacin mutumin da shi ke ciyar da gidan dambe? Tun da aka san shi an san shi da arziki ne, kullum cikin hidima yake ma gidan dambe, liki liki liki. Ya za a yi ya so gidan dambe ta ciyar da shi? Shi wannan maganar ma idan mafaɗi wawa ne, shi maji zai zama wawa ne? Eh, wallahi tallahi ba wai dan Alhaji Babangida ka ce ka tuka Mayo Belwa ba ne aka taba nake wannan maganar wai shi kadai. Kowa aka taba cikin sabota za mu fito mu faɗa albarkacin bakin mu, domin mu ma kowa ya sani, kai ka sani a ɗan jarida, ka zauna a Kaduna, ka ga yadda muke mawa damba hidima. To yau a irin da muke ma damba hidima a fito a rena mu sai mu tsaya mu yi shiru?
Haka ne.
Ai ba zai yiwu bayi. Maganar wai ya ce wai Alhaji Babangida wai ya kira shi ya kira shi ya sa shi, to Alhaji Babangida na da gidan damba ne? Ya taɓa sha'awar buɗe gidan damba ne? In ko da zai buɗe gidan dambe, misali na san wani zai ajiye a gurin, to wallahi ba wani gidan dambe da zai yi motsi. To amma ba ra'ayin shi ba ne buɗe gidan dambe, ra'ayin shi zai ma harkar dambe hidima ne.
Haka ne.
Kuma hidima yake yi mata. A me alaƙar shi da ƙungiyar dambe da har zai roƙi alfarman cewa a saka shi a ciki? To in an sa shi, in an tafi da shi, ya je a matsayin ne? Kaga wannan magana magana banza ce, ba magana juyuwa ba ce. Haka an zuwa ya je sake tunani ya canza wannan baitin da ya je ba.
Alhaji Usman Tanga, duk abin da ya kawo wannan kace na ce wato yana da nasaba da waɗannan wato mutanen kudu da suka zo suke so su ƙwace dambe, suke so su ƙwace al'adar dambe. Sannan mu da muke shiga lungu da saƙo domin kawo wannan al'ada sun ce ba sa so a ƙara ba mu mu ɗauki wannan dambe a 'yan damben da aka san su ne 'yan tashe. Kana ganin ba wannan batu shi ya kawo irin wannan kace na ce ba har ta kai ga shi ana ganin Ali Zuma yana subutar baki ga kan a kan wasu manyan wato supporters?
Eh to ka san idan mutum ya sha idan ya matse gam, to yakan manta da mafarinsa. Ina ganin mutanen sun shaƙa musu kuɗi domin su canza mana al'ada, shi yasa yake irin wannan maganganun. Amma in baka manta ba alƙan jarida, ai ƙungiyar a fashion ta zo ta yi tallan fashion ɗinta kusan gari gari, wanda kuma Stanley su suka yi leading ɗin wannan tafiyar. Duk inda suka je akwai sauyi irin wannan. Ana barin 'yan social media, 'yan YouTube su ɗauka su tallata. Kana kuma ba su canza al'ada ba, al'ada ita ake ci gaba da ita. Kana akwai wani dambe da aka dinga yi kamar premier a jiran state din a yi, a jiran state din a yi daga wakilan ko Ministry for Sport ne ko Ministry of Sport ne ko menene. A wannan damben da aka yi ba a canza al'adan damben ba, duk inda aka je da al'ada ake tafiya. Amma yanzu ya za a ce wasu wayan inyamurai sun zo ko kaza kaza a ce
Misali Alhaji Usman Tanga, a matsayinka na wanda ya daɗe sama da shekara 20 yana yi wa dambe hidima kuma yana kallon dambe, ka taɓa ganin makamancin irin wannan abun a ce makamancin irin wannan a ce wasu sun shigo irin wannan kara tsaye haka su zo suna noma su ƙwace wannan harka ta dambe? Kun taɓa karo da irin wannan abun?
Ta gaskiya wallahi Alhaji ne ban taɓa karo da irin wannan abun ba, kuma ko a zamanin da baya can aka yi dambe ni ban ji tarihi irin wannan abun ya faru ba tun ba yanzu ba.
To kuna goyon baya ganin yadda wasu suke ganin wai ci gaba da suka kawo, kuna goyon baya ku supporters?
Ai wannan ba ci gaba ne. Ko wannan jarida barka dinga ma wani magana ɗaya, an ce sun ba yan dambe naira 500,000 za mu samu sun wata 3. Su sai an zama su tunani mana, ai suna gaita ɗan dambe a sati 3 su ba ɗan dambe 200,000. 150,000. Kana ɗan dambe ya zo a yi mai liƙi ya samu abin da ya saka, amma can na ji an ce akwai dokar ma ba liƙi.
Eh.
Eh?
Haka.
To wannan wani ci gaba ne gurin ɗan dambe in bacin su ma ƴan damben, ai duk wannan magana da kaga ana yi ana faɗa ne akan ci gaban ƴan damben, ba bakin ciki ake musu ba. Saboda duk wanda kaga yana magana a kansu ya taɓa ba su. Ya shayar musu alheri ta hanya daban-daban. Ya ba su kuɗi a liƙance, ya ba su kyauta, kana kuma ya ba da kuɗi a roƙar musu Allah. Duk wani supporter da kaga yana magana tun daga kan ɓangaren kudu, gurmaɗa, arewa, suna ba ɗan damben nan shawara, su suke jin tausayi, ɗan damben suke jin tausayi. Su wannan ƙungiya akwai abin da mutum yake kira exploitation, suna exploited da yaran ne.
Yanzu haka ne, yanzu wannan magana da Ali Zuma ya yi wanda ake ganin ya yi wato rawar baki akan ɗaya daga cikin manyan supporters. Ku a matsayin ku na supporters kudu, Jamus da Gurmaɗa, na san kila kanku a haɗe yake game da wannan batu. Kun tattauna gaba ɗayan ku akan wannan batu ko kuma dai ku jamawa ne kawai ke ganin za ku ɗau mataki?
A to ai duk wani Gurmaɗa da ka sani da duk wani bakuje da ka sani an yi maganganu ta waya wanda wannan magana ba ta daɗi ba, kuma duka gaba ɗaya alhamdulillah an yi Allah wadai da.
Da wannan kalamai da Ali Zuma ya yi. Domin bayan da za a ce yau wanda ya ba da lokacin shi yana zuwa aiki ya aiki, wani sai wata a biya shi, wani kuma kasuwanci yake ya samu, wani kuma kwangila yake a bashi kuɗi, ya zo ya maka hidima a gidanka domin raya gidanka, ya kasance zaka saka mai da irin wannan abun. To kaga butulci ne. Shi yasa a farko na gaya maka cewa abin da ya hau kan Alhaji Babangida Katukan Mayo Belwa yana iya faɗawa kan kowa. Yana iya faɗawa kan kowa. To gaba ɗaya mun yi magana, abin da nake son da shi, ai matakin da za a ɗauka za ka ji matakin, kar kai garaje. Ana nan ana tattaunawa kan ɗaukan mataki.
Abu na ƙarshe a cikin minti 1.5, ko kun ce a cikin minti 1, me za ka faɗa wanda ban tambaye ka ba?
Me zan faɗa game da mai allon jarida?
Game da wannan batu wanda kake jin ban tambaye ka ba a cikin minti 1.
Eh to, abin da nake son faɗi shine a nan gurin a mun supporters da Allah kada mu yadda irin wannan abubuwan na faruwa mu ce za mu janye akan abin da muka sa akan abin da muka saka kanmu, ra'ayinmu ne. Na farko zan ba shi a uba a gare mu Grand Patrol Alhaji Babangida Katukan Mayo Belwa haƙuri ya janye akan kalmar da ya ce zai sauka akan wannan Grand Patrol ɗin nan, da Allah kada ya ƙara maimaita wannan maganan. A na biyu, kamun ya faru kan shi mun samu labari akwai abubuwan da ya faru an zuma da shi da wasu supporters da ke zuwa gurin shi ko gidan shi ko yaushe, kamar yana maganganu da ya danganta habaici. To su ma dan Allah da Annabi ki yi haƙuri. Abin da muke so shine mu zo mu haɗa kan mu na farko mu tattauna akan matakin da za mu ɗauka game da 'yan damben mu, saboda 'yan damben mu sun kira mu da dama ba su ji daɗi akan wannan al'amarin da Alzuma ya ba, kuma su ma sun ba mu goyon baya a cikin hukuncin da za mu yanke game da gidan Alzuma. Su ma har da su za mu tattauna mu ga menene ya dace a yi. Kana a ƙarshe ina kira ga Alzuma, lokaci ne kure ne ba, in zai iya fitowa ya nemi yafiya ya ba da haƙuri game da wannan maganan da ya yi, mai yiwuwa zai rage raɗaɗin matakin da za a ɗauka, domin shi ke sana'a a wannan gurin. Mu ba sana'a muke a wannan gurin ba. Asali ma ni ban cika zuwa gidan damben a Abuja ba in ba tafiya ta kai ni ba, domin ina kallo a YouTube saboda taimakon ku Ali da Musa Bawo YouTube da makamantan ku. Abin da za mu je mu kalla a can gashi muna kallo a YouTube, kaga ba lalle ba ne sai mun je, amma su mazauna can sukan je su kalla domin suna can ne, suna kusanci da wannan gurin. Kuma Allah ya saka muku da alheri. So dan haka lokaci bai kure ne ba, maybe in zai ba da haƙuri hala kuma wasu manya shigo su yi magana a samu sana'a a wannan abin. Amma abin da matakin da ake shirin ɗauka, wallahi in ya sace abin ne ya kai ƙarshe, shi wannan abin zai ci. Ba a ɗan jarida ina ganin magana ta kai ƙarshe, in ba kai ke so kuma kai mu wata tambaya ba.
To Alhaji Usman Tanga, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama za mu ƙara tuntuɓa mu ji ina aka tsaya ga wannan turka-turka. Mun gode Usman Tanga.